Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko akwai wato maganganu wanda wato suka faru dangane da abin da ya shafi maganar yafiya da ɗaya daga cikin malamai wanda ake gaya masa ko wanda aka fi sani da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya magana tun da daɗewa, in ce tun wajen sati 2 da suka wuce ko wajen kai kwana 10, afuwan. Ko shakka babu wannan magana da malam ya, ko shakka babu ta tada ƙura. To amma sai dai abin da ni yake bani mamaki, ko in ce abin da ya ban mamaki cikin maganar shine, wato waɗansu da suke amsa sunan malamai, waɗanda ko in ce suke amsa sunan ɗaliban ilimi ko masu wa'azi a musamman arewacin Najeriya, waɗanda sanannu ne. Wato kusan wataƙila abin da malam ya faɗa ya saɓa wa ra'ayinsu ko ya saɓa wa fahimtarsu. To amma abin da ya ba wa duk wanda yake sauraron su mamaki shine wato yadda suke fita su ci mutuncin Malam Asadu, kai ka ce rigima ce ake tsakanin 'yan Kannywood, ko in ce tsakanin 'yan Kannywood ɗin ma marasa tarbiyyan cikinsu, ba masu tarbiyyan ba. Wato ko shakka babu, wato akwai waɗansu irin maganganu, wato kai tsaye za ka iya kiransu da zagi, za ka iya kiransu da cin mutunci, za ka iya kiransu da duk abin da za ka kira su, wanda ko shakka babu bai kamata a ce a ko da yaushe wato su waɗannan mutanen waɗanda su ne suka yi irin waɗannan maganganu na zage-zage na cin mutunci ga shi Malam Asadu, waɗanda sanannu ne a social media kuma sanannu ne a fuskokin ko fuskokinsu sanannu ne a gurin duk wanda yake kallon a social media da abin da ya kama da wannan. Su waɗannan mutane duk lokacin da aka waye gari aka ce yau wato Malam Asadu ya yi wata magana wacce ta saba wa ra'ayinsu ko kuma wacce ta ɗan jawo cece kuce gurin musamman waɗanda sun jahilci abin da shi Malam Asadu yake nufi. To waɗannan mutanen su ne dai waɗanda za ka ga sun fito wato suna aibata shi, suna zaginsa, amma domin abin da suke yi ba sunansa raddi ba. Domin ko wanda yake jahili ne ya san abin da ake nufi da raddi. Ma'ana raddi shine ka yi magana watakila ta saba fahimtar waɗansu daga cikin magabata ko waɗansu daga cikin malamai. To ƙoƙarin a ganar da kai don ka sauka daga kan hanyar da kai kake kai shine raddi. To kaga a lokacin da ake ƙoƙarin ganar da kai, in dai har raddi za a yi irin wanda magabata suka saba yi, ko irin su Ibn Hazm az-Zahiri, wato shine wanda ake alakanta cewa yana yin raddi mai zafin da zai yi wahala ka samu cikin magabata, cikin malaman da suka gabace mu, cikin malaman da suka gabaci wannan zamani kai, zai wahala ka samu wanda yake raddi mai zafi irin na Ibn Hazm az-Zahiri. Amma ko shakka babu Ibn Hazm az-Zahiri ma baya irin raddin da waɗannan mutanen suke wa Malam Asadu. Ko shakka babu, alhamdulillah, Malam Anas Idris, wanda kowa ya san shi, wanda yake a Kano a zaune, ya yi ƙoƙari wajen tun farko ya ganar da waɗanda watakila ba su gane ba da gaske. To amma abin da ke faruwa shine akwai waɗanda da gangan ne suka ƙi ganewa. Dama sun saba su ci mutuncin shi Malam Asadu. Shi yasa a irin su Malam Anas da kuke ta ƙoƙarin ganar da waɗannan mutanen, wallahi ko kowace irin aya za ku kawo musu, ko wace iri ce, ba za su taɓa sauka daga kan abin da suka hau ba. Domin me? Domin ba wai suna son su fahimtar da Malam Asadu ba ne. A cikinsu akwai waɗanda tuntuni Malam Asadu na da matsala da malamansu, ko in ce da malaminsu. Akwai waɗanda kuma tun asali tsakaninsu da shi ƙiyayya ce wadda ko ni da nake wannan maganar Har yanzu ina ta bincike meye ne a ƙiyayyarsu tsakanin ƙiyayya tsakaninsu da Malam Asadu, na kasa ganewa. Wanda in ka kalli abubuwan da suke yin nan, wallahi ko shakka babu kai ka san cewa ba magana bace ta wai Malam Asadu ya saba musu a fahimta, yanzu bara a zo a yi magana ta ilimi a ganar da shi. A'a, magana ce ta kurin a fita a ci masa mutunci. Domin akwai kalaman da suke amfani da su a kansa. Wani lokacin su ce masa mahaukaci, wani lokacin su ce masa ba malami ba, jahili ne. Wani lokacin wani ma a cikinsu ya ce shi bai ma san wanda wai ya ba wa Malam Asadu taskiyar Malam Asadu ya zo ya koyar ba. Wanda ko shakka babu, idan za ka koyar a matsayinka na wanda ka san aya ɗaya ko hadithi guda ɗaya, baka buƙatar wani sai ya baka taskiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce mana ballighu anni walau ayatan. Annabi ya ce ku sanar daga gare ni, ku isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya. To kai da Annabi ya riga, a matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo waɗansu al'umma ya ce waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Baka buƙatar wani malami in dai har tsakaninka da Allah ka san aya ɗaya ko hadisi ɗaya wanda zaka zo kai wa'azi, baka buƙatar wani malami ne zai ce maka ka je kai wa'azi tukunna sannan ka je kai. Ba inda aka samu wannan, domin Allah tuni ya riga ya ba da umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ba da umarni. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa ya aiki Mu'az bin Jabal da hadisi guda ɗaya ƙasar Yaman. Ya aike shi ya ce je ka kai musu wa'azi, hadisi ɗaya. Ai kuma babu aula mutumin da ya san hadisi 10 ko guda 20 wanda zai iya wa mutane bayani. In kai hadisan da za a karanta guda 10 ko guda 20 ka san su da sharhin su da komai, za ka iya bayani akan su. Akwai wanda bai taba jin su ba, akwai wanda kalma ɗaya wacce take cikin irin waɗannan hadisai bai taba ji ba, yanzu ne zai ji. Amma saboda wulakanci da rashin mutunci irin na waɗanda duk lokacin da Malam Asadu ya yi magana ba za su rufe bakin su ba a kansa, dole sai sun yi irin waɗannan maganganun. Saboda haka kuma suna nan, ba mutum ɗaya ba ne ba, mutum biyu ba ne ba. Kuma duk nasihar da zaka musu, Malam Anas, wallahi ba za su gamsu ba, ba za su ji abin da zaka gaya musu ba. Domin me? Domin tsakaninsu da shi akwai wata kiyayya ta babu gaira babu dalili wacce dole duk abin da zai faru sai sun furta ta. Sannan abu na ƙarshe ƙarshe da nake so in magana kan asalin ita wannan maganar da ake yi. Wannan maganar fa ba wai irin su Malam Asadu ba, ba wai irin manyan malamai ba ma tukunna. Wallahi tallahi ko mu ƙanana ƙanana na ƙasa ƙasan ɗalibai waɗanda ba mu je ko ina ba ma a neman ilimin tukunna, ko mu wannan case ɗin za mu iya solve wannan case ɗin. Ai ba wani babban case ba ne. Magana ce aka ce Allah subhanahu wata'ala yana yafe zunubi. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya faɗa kai tsaye, tunda ba lokaci ne da mu ba, domin dama magana ta irin wannan maganar baka samun lokacin da zaka kawo duka ayoyi. Idan muka tafi inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala, har ka je ƙarshen aya din, a ƙarshe Allah ya ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Na farko kenan. Abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba sunansa ma duna zalika. Ko menene, kowane irin zunubi ne, in dai bai kai shirka ba sunansa ma duna zalika. Allah ya ce amma liman yasha, ga wanda ya so. Ba a ce dole za a yafe wa wane ba ko za a yafe wa wane, amma dai akwai maganar Allah zai iya yafewa din. Sannan hadithin da duk wanda zai yi faɗi gaskiya cikin wannan maganar da ake ta kai kawo a kanta, hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cikin mutanen da suke ahlul kitab kafin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutumin da ya kashe mutum 99, ya zo ya tambayi wani wanda yake ba malami ba, da ya tambaye shi ya ce Allah ba zai gafarta maka ba, ya cika da shi ya zama na 100, ma'ana dai ya kashe mutum 100. Hadithin nan ba sai an je manyan littattafai ba, da ka zo Riyadus Salihin hadisin nan yana ciki, an kawo shi. Me hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo wannan hadisin? Annabi ya kawo shi ne saboda me? Saboda ka gane cewa duk girman zunubin mutum, ko da tsakaninsa ne da waɗansu, Allah na iya yafewa. Amma in Allah ya yafe, shi wancan da aka cuce shi me matsayinsa? Matsayinsa shine Allah ya haramta zalunci a karan kansa, kuma sannan ya sanya shi a tsakaninku ya zama haramun. Allah ba zai yi zalunci ba. Kai da aka zalunce ka, ko da Allah ya yafe wa wanda ya zalunce ka din, Allah ya alƙawarin, Allah ya nufin sa shi aljanna, saboda wataƙila wani abu da ke tsakaninsa da Allah na abin alkhairi da yawa, Allah kuma ya tuba, Allah ya gafarta masa. Kai da aka cuta, Allah subhanahu wata'ala zai biya ka haƙƙinka, ba za a zalunce ka ba.
Kowa fa ya san wannan. Ƙananun waɗanda suke ba ma malamai ba, na ƙasa ƙasa, sun san wannan abun haka yake. Ga hadisai nan masu tarin yawa. Amma saboda kurin ana son a yi wulaƙanci, saboda ana son a ci mutunci, za a makale akan waɗansu ƙa'idodi, a zo a ci mutuncin mutum, a wulaƙanta shi. Saboda haka duk wanda zai fito ya zage-zage, ya ci mutuncin malamai irin su Asadus Sunna da sunan wai raddi ne, mu babu mutumin da za mu ce masa karye. Amma duk wanda yake ganin cewa zai ci mutuncin duk wanda yake ganin zai iya cin mutunci cikin malaman da suka saba masa, to ya sani shi ma fa yana da mutunci, mutuncin da kuma in an ci masa kuma ba zai ji daɗi ba. Saboda haka in kana son kar a ci mutuncinka, to ka kiyaye mutuncin waɗanda suke da mutunci. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, kai ka san wanda yake maganar yake wanda zai ce wai Malam Asadu wai jahili ne ko ba malami ba ne, kai ka san wallahi ƙarya kake. Ai ma kadabal fu'adu ma ra'a. Wallahi abin da ido ya gani ƙarara, wallahi zuciya bata isa ta ce ƙarya ne ba. Ƙarya mutum yake ya kalli Malam Asadu ya ce ai wai shi jahili ne ma fitik, bai ma isa ko. To idan shi jahili, ɗalibansa da ya koyar waɗanda a yanzu a wannan ƙasar, a wannan arewacin Najeriya ɗin, yana ɗaya daga cikin mutanen da ya yaye ɗaliban da idan ana lissafin waɗanda suke yaye ɗalibai yana ciki, kuma baka isa ka ce ƙarya ne ba. Dan adadin ɗaliban da Malam Asadu ya yaye, na rantse da Allah kai baka yaye rabin su ba. Amma haka ne ka zo kana ce masa jahili, bai san komai ba. To ko ɗalibansa baka isa ka ce musu jahilai ba. Ɗalibansa baka isa ka ce musu jahilai ba, wallahi ƙarya kake yi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, wannan shirme ne, wannan rashin mutunci ne. Irin wanda kuma in aka buɗe wannan ƙofar aka ce za a yi addinin musuluncin gaba ɗaya za a yi wa illa. Shi yasa mu ko da yaushe muke kira akan bai kamata ba tsakanin watakila.
To, masha Allahu, barka da ƙoƙari malam. Gaskiya duk abin da malam ke faɗa gaskiya ne. Wallahi Allah dai ya kyauta. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kawo muku ire-iren waɗannan bidiyon na malam. Mun gode.